Faso fa tana cikin wani mawuyacin hali tun jiya zuwa yau. Tun jiya ma kusan magariba, ko kuma mu ce bayan isha, abin ya faru na tashin hankali a ƙasar Burkina Faso. Na san wasu in sun sani, wasu ba su san halin da Burkina Faso ta shiga ba har izuwa tun jiya izuwa yau. To Burkina Faso ta yi asarar sojoji guda 200 a jiya ɗin zuwa yau. Kimanin kuma farar hula ba su da adadi wanda aka yi asararsu a ƙasar Burkina Faso. Inda wani gari a cikin ƙasar Burkina Faso ake kiransa Lore, inda Alƙa'ida aka gansu sun shigo cikin ƙasar Burkina.
To, salamu alaikum wa rahmatullahi. Dan uwa, wallahi ba na yi wannan bidiyon dan in ci mutuncin ka ba, kuma ba na yi wannan bidiyon wai dan in karyatar da kai ba, a'a. Lalle yanda ka yi haɗi haka ne, akwai an kai hari wannan a Burkina Faso, kuma lalle an ce, amma ba ni da masani an kashe 200. Lalle na ji sun kashe sojojin Burkina Faso kuma sun kashe civil. To amma menene abin ƙayatar su a ciki? Babu wanda ya dawo. Dan daga cikinsu ita Burkina ta yi ariyaji. Burkina ta kashe wajen 500 cikinsu. Ɗan ta'adda 500, ta kama 108. Daga cikin 108 kin akwai 16 Faransai ne. Sannan akwai saura 'yan Algeria ne. Saura kuma an ce 'yan ƙasashen sai dai yawo ne. Daga cikin saura. Sauran su dai ba a gayi kowane iri ba ne. To shine nake so in kwatanta maka. Kuma bayan haka nan Burkina Faso ta amshi kuɗi wajen wisan miliyon 800 ta samu ga 'yan ta'addan nan. Miliyon 800 ta amsa gare su. Burkina Faso ba ba a kai musu hari ba, ko in ce ƙasashen AES ba ba a kai musu hari ba ne, nasara ce ba a ci. Ana kai musu hari, wadawowan ne adda wuya. To haka muke son ƙasa makwabciya Najeriya ta rinƙa yi. Sai ka dibi ka ga a kai harin a Najeriya, amma sojojin Najeriya aka kashi da 'yan arewacin Najeriya su aka kashi, kullum su ne a ƙasa ba da za a ci nasara. Yadda ake kawo mu ƙasashen mu hari, ka gani dai ba sai na faɗa maka ba, kuma ba na yi da in ci mutunci ka ba ne, wani kumsashen bayani na nake in faɗa ma a ciki. Ka gani example ba sai na faɗa maka ba, tunda ka ga yanda ƴan ta'adda ga hita daga Najeriya, duk gungun da suka yi suka tai Nijar ba za su ci nasara ba. Duk gungun da ya hita daga Najeriya suka yi kulle kulle su hita daga Najeriya suka kai mu Nijar hari, insha Allah ba za su sha ba, kuma sun saura can. Duk waɗanda duk wani manyan ƴan ta'adda da kuke ji da su waɗanda suka bayi Najeriya, a Nijar ta kama su ko Nijar ta kashe su. Wannan kashiyar da su. To ƙasashen AES haka ne, in an kawo hari so 10 nasara abu a ci ba. Shi ne muke faɗa muku. Yan uwana, albishirinku. To ina son don Allah ku yi fartajin bidiyon ku yi like ɗin shi. Wai labarin da za da ba ku ha. Kamar yadda za ku gani akan wannan hoton. Ƙasar Algeria. Bayan Niger ta hana a kai raguna Algeria da Najeriya. Ƙasar Algeria ta yi kwamanda wata ƙasa ta so rago miliyan 15. Rago miliyan 15 Algeria ta sayo, kamar yadda kuka gani, diba takaicin da aka yi. To don haka muke son ku mu gaya muku, kowace ƙasa sai ka ba kanka daraja sannan wani ya baka daraja. Idan muka ba ƙasanmu daraja, ƙasashe makwabta za su sani cewa ashe ƙasanmu tana da daraja. Yanzu 'yan Nijar za ku sani cewa ashe Nijar tana da daraja a ƙasashe makwabta. Mu ne mun hana darajar ƙasarmu a san darajar ƙasarmu. Yanzu da muka nan muna da shugabanni waɗanda ke kare ƙasarmu, suke kare mutuncin ƙasarmu. Ƙasar Nijar haƙuri ba ƙaramar ƙasa ba ce, sai dai a nuna mana talaka ƙasa ce, amma ba a kazancen ƙaramar ƙasa. Ana gwada mana cewa ƙasarmu talauci tana da talauci, ƙaramar ƙasa ce. Saboda haka aka ce mana ƙaramar ƙasa ce. Ƙasar Nijar ba ƙaramar ƙasa ba ce. Yanzu kun gani da suka kare mutuncinsu, suka gwada cewa su sun hana nasu. Yanzu rago miliyan 15 in aka hida cikin ƙasarmu, shin saboda Allah talakan Nijeriya na zai siya rago? Yanzu gashi na goni ya yawo da raguna, rago wani ƙato rago ni ga an sayi jikka 80 da goma. Kenan yanzu har talaka an nuna zai iya yin layya bakin ƙarfin shi. Ina in wani a ce kai na gano mu abu kuma ba kai in wane ka ba, wannan sai mu gano wannan yan uwa. To don haka muna ma wayannan shugabannu godiya. Kuma yau ƙasashe makwabta za su sanin cewa ishe Nijar wata ƙasa ce mai mahimmanci gare su. Idan kana son a baka girma, to kai ka rigai ba kanka girma. Idan kana son a darajanta ka, kai ka rigai darajantar da kanka sannan a darajantar da kai. To yanzu waɗannan shugabannin duk komi girman ƙasa ba su iya ɗebe mata hula. Idan ta nuna mu ba mu ba ne, ba za su taɓa ɗebe mata hula ba. Su ma za su nuna ma komi girman ƙasa ita ma ba wata bace. To wannan shine muke kira, kuma shine muke so a yi mu ko da yaushe. Idan mutum ya nuna ba mu ba, mu ma mu nuna ba shi ba. To kamar yadda suka kare mutuncin ƙasar mu, idan ka zo ka ce ba kasan Nijar, to wallahi komi girman ƙasar ka mu ma ba ma san ka. Yanzu ƙasar Algeria za ta sanin cewa Nijar tana da amfani gare ta.
Ƙasar Najeriya da aka gani tana da girma, mun Nijar ta yi a Najeriya girma, amma saboda suna da arziki za a ga Nijar ba. Yanzu sun san Nijar wace ce. To shine mutum ka azama kanka girma sannan a girma da kai. Wallahi war suka ba Nijar daraja, dole na wasu ƙasashe za su azama Nijar daraja. Amma a lokacin 'yan siyasa in su ne, wallahi ba za su iya hiddo mana wannan haƙƙin ba. Za su nuna mun a'a ba komai da ba, su karan bata mu Algeria da rai ko kan bata mu Najeriya da rai. Idan mutum ya nuna bai son ka, kai ma mi za ka soyayya, mi za ka yi mishi? Nuna mai shi ma ba komai bane. To da haka sai mun gano da wannan 'yan Nijar, sai mun so kanu mu sana a so mu.
Conseil des ministres wanda aka yi ya ba da damar cewa kun sa akwai cimenterie wadda take ta garin Kau, wadda take ta Kau, wadda Dangote Cement, wadda aka ce kusan miliyar 159 ko kusan miliyar 160 wanda aka zuba bisa ga ayi wannan ma'aikata. Kuma hiye da ma'aikatan da za a ɗauka cikin wannan ma'aikata ta cimenterie, yawancinsu duka ba ma 'yan Nijar ne ba ma, sai aka ɗauko su daga ƙasa maƙwabciya. Kuma har yau kuɗin da aka zuba cikin ƙasa da abubuwan da aka samu na wannan abubuwa ba a ga sun shiga cikin aljihun gwamnati ba. To don haka gwamnati mai daraja ta Abdurrahman Tchiani ta karɓe lasisi wannan ma'aikata ta komo ƙarƙashin ƙasa. Domin binciken da aka yi, akwai abubuwa da dama wanda aka tattauna bisa ga wannan Conseil des ministres. Don haka muka ce ma 'yan uwa, tahiya sannu-sannu kwana nesa. Mutane masu daɗin baki da cewa Abdurrahman Tchiani baya aiki, ba shi yake mulki ba, kaza ne ake yi, ayi kaza, ayi kaza. Wannan 2018 aka yi wannan cikin mulkin Muhammadu Isu. Yanzu ma'aikatar za ta komo hannun ƙasa domin bisa ga binciken da aka yi. 'Yan uwa, abin da ya kamata gare mu kullum, mu sa wannan shugaban ƙasa namu da addu'a. Mu sa shi da addu'a domin samun galaba a cikin ƙasarmu ta Nijar. Abubuwa da dama wanda an ka tattauna bisa ga wannan Conseil des ministres, wanda za su kawo alkhairai a cikin ƙasarmu ta Nijar, wanda za mu yi alfahari da su zamanmu na 'yan ƙasar Nijar. Wannan mai wannan ayyuka, hawai in ga waɗansu sun hito suna kushe wannan shugaba, har suna zagi ne, har suna nunna su ba su ji daɗi wannan mulki da ake yi ba. Kai 'yan uwa 'yan Nijar, ko da shike maya suka ce mutum mai mantuwa ne, amma mutum yau ɗan Nijar bai kamata ka mance da irin wahalar da ka shayi ba, bai kamata ka mance da irin gallaza da an kai maka a cikin ƙasarka ba. Yau shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani yana son duk wata ma'aikata wadda ba a taka ƙa'ida ba, wadda aka cuto 'yan Nijar, sai ya amso ta ya maida ta ta 'yan Nijar. Wannan ba mu ji daɗi ga wannan ba. Ba mu ji daɗi ga wannan ba. Wannan shugaban ƙasa idan ba mu yi mai addu'a ba, mu ya kamata mu yi mai? Wallahi 'yan Nijar, mu bar mantuwa, mu san da cewa wallahi Allah yake bi halinmu yana ba mu shugabanni lalaku. Yanzu Allah ya kawo muna zaɓi ne wanda shi Allah shi ne ya zaɓi wannan bawan Allah. Shugaban ƙasarmu mai albarka, Allah ya ja zamaninka, Allah ya kare muna kai daga shirin 'yan hasada, Allah ya tsare muna wannan shugaban ƙasa gwarzo, garkuwar talakawan Nijar, wanda zaɓin Allah ne, Allah ya kare muna shi. Duk wani mai hasada da wannan shugabanni namu na CNSP, duk wani mai so ya ƙulla muna sherin, ya ƙulla ma wannan shugabanni sherin, bi iznillahi insha Allahu alƙunutu tana nan tana aiki, kuma insha Allah ba zai ci nasara ba. Gaba dai gaba dai shugaban ƙasa mai adalci, Allah ya kiyaye muna kai, Allah ya tsare muna wannan gwarzo. Dangane da magana ta raguna, wallahi sai jiya aka kira yoni daga gida, aka ce mini wani, wallahi yanzu in kana da jika 50 sai ka samu rago kai layya. To wannan ai mu talaka sai mu ce alhamdulillah. Ina masu kuwa waɗanda gabe da 'yan kasuwa a ƙulla a ce 'yan kasuwan ma an tauye musu haƙƙi. Idan 'yan kasuwa masu hita da dabbobi, in ma an ka ce mutum hiye da 2000 na, 'yan Nijar miliyon nawa muke mu talakawa? Ai kukan talakawa ne ake sharewa. Sannan ku sani mulkin CNSP na kowa da kowa ne, na kowa da kowa ne. Sauƙi na zaka ya kama talaka, ba ruwanmu da wani waɗanda muka gani mutum ko malami ne In mun ka ga baya son talakawan Nijar, baya son ci gaban ƙasar Nijar, wallahi sai mu raba gari da shi. Mu abin da muka so, ƙasar Nijar muke so, talakan Nijar muke so. Duk abin da talakan Nijar zai jin daɗi, muna nan tare da shi. Duk abin da talakan Nijar zai kuka, babu mu baya gare shi. Mutum ko malami na hito yana kushe wannan tahiya, yana kushe wannan tsari da ake yi, wallahi mu talaka Nijar babu mu baya gare shi. Abin da muke so shine tahiyar ƙasar Nijar yanda talaka zai ji daɗi. Yan uwa, ku fartaje wannan bidiyo, yana da muhimmanci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.